Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Abdul ke magana. Ya ɗauki lokaci kafin mu zo mu yi wani tutorials namu akan Binance, ko mu ce cryptocurrency ga baki ɗaya. Wannan ya samo asali ne dangane da mun shigo wata na Ramadan, ba ko da yaushe zamu rinka yin bidiyoyi ba domin wasu abubuwa. So duk da dai haka, in ce yau bari na zuwa guje in zo in ƙara yi muku bayani dangane da future trading da kuma abubuwan da ya kamata a ce na ƙara nuna muku dangane da wannan ita sana'a ta cryptocurrency. Mun riga mun yi tutorial duk abubuwan da suka danganci cryptocurrency a waya. Ya zama da cewa yanzu na ce muku dama za mu koma kan kwamfuta ne ga waɗanda suke cikin group nawa, wato a AS Crypto, wanda muna da over 180 participants. Wannan group din mun yi creating din shi ne inda za a ringa taimakon one another. Kowa za ku ga cewa duk wannan abun da abubuwan da suke cikin group din ana taimako ne, is open, kowa zai iya magana ya yi abun nan. Public group ne, ba mai da shi private bai zama ne a saboda menene kawo wasu abubuwan da ya danganci cryptocurrency, kuma kowa yana karuwa, kowa yakan kawo ideas nashi. In ma baka gane ban kana cikin wannan group ɗin, ka zo kai wani asking question, so nan da nan zaka ga wani ya tashe ka, ya zo ya nuna ma abin da one thing da nake ƙara son group ɗin kenan, wanda yasa nake alfahari da group ɗin, saboda menene? We have professional insight suna nan a ciki, suna nan suna taimakon mutane akan abubuwan da duk basu iya basu gane ba. More especially kun ga wannan yayi magana akan cewa baka da smart chain, ina da shi kaza kaza. To ga abubuwan da duk suka faru nan dai, za ku ga kowa yana ƙoƙarin in wannan bai iya ba, ko da ni ban shigo ba na zo na yi magana, wani za ku ga ya taimake shi. So wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci, kuma abu ne wanda idan har kana ciki za ka ƙara wa kanka sani dangane da ita wannan kasuwa ta cryptocurrency. Waɗanda ba sa ciki, zan yi dropping number ɗina, sai ya zama da cewa kun je kun yi min magana. Insha Allah I will be glad to add you in the group. Thank you. So in ba a manta ba, mun yi magana sosai da sosai akan wato spot trading, wato nan wajajen gabaki ɗaya itself, nan wajajen da muka yi magana cewa akwai buy, akwai sell. Kun gane ai, akwai buy, akwai sell, inda nan wannan price ne na USDT wanda kuke ganin kasuwa tana fluctuating a nan wajajen. Sannan nan BTC shine amount na BTC, da abin da kasa za ku ga can ya karu. Muka ce 1, kun gani, 1 kaza da sauransu ne, ko ba haka ba? Mark amount, to gashi nan dai za ku gani 1 kaza, ga price din Bitcoin nan 10, ga price din Bitcoin ɗin nan. So haka abubuwa na trading suke tafiya. Sannan kuma in muka yi wato ƙasa, za ku ga wajen su deposit, withdrawal da sauransu. Nan kuma wajen order history ne. Duk dai na yi bayani sosai, ina ƙara refreshing ɗinmu ne dangane da ita wannan kasuwa. So wannan kuma idan muka zo muka buɗe, wannan shine chart wato na market gabaki ɗaya. Wannan chart ɗin ina so ku gane cewa idan kuna son irin wannan, akwai abubuwan da muke kira shitcoins. Su shitcoins ana siyan su ne ta ɓangare da Trust Wallet. Za ka je ka yi linki da PancakeSwap, ka zo nan wajajen, ka zo ka sa contract address na duk coin ɗin da kake buƙata. Idan ka zo ka sa shi ne wanda muke kira da shitcoin ɗin. Ba a manta ba kuma ina son ƙara mana bayani cewa PancakeSwap sun yi menene? Sun yi releasing version 1, sorry, sun yi releasing version 2, wanda gashi nan yanzu kuna gani haka. Wannan shine version 2 ɗinsu da suka releasing, wannan kuma version 1 old. Canje-canjen da aka samu dangane da version 2 da version a version 2 shine speed na server ɗinsu ya ɗan ƙaru a version 2 ɗin nan. Sannan ya zama da cewa akwai wani abu da yake faruwa wanda a version 1 su karan kansu PancakeSwap ɗin ba su da hurumin su iya tara wannan abu. Ba wani abu ba ne yake faruwa ba illa wajejen fitar da coins ya zama na cewa mutane sukan je su rinka ƙoƙarin su rinka cirewa su masu kasuwar liquidity.
Ya zama na suna dumping ɗin coins na yin wannan. To a version 2 an samu nasarar iya controlling wannan abin, an samu nasarar inda za a rinka controlling ɗin shi na wannan. Idan ka so price yanzu, idan ka ce ga lokacin da price zaka sike shi na kamar ka zo ka haɗa ka creating coins naka, in ya zama na cewa ga lokacin da price zaka sike shi, za ka faɗa, za ka iya bada asalin price naki da kake so ya kasance a kasuwa. Kuma a haka din za ku ga PancakeSwap sun zo sun yi releasing din shi a kasuwa. Wanda wani strategy ne daban wanda na san cewa waɗanda suke cikin group na da understand what I mean, saboda recently akwai wani coin da ya fita, wato Fine coin ne wanda ya fita a kwanakin nan, inda lokacin da ya fita Fine ya kai daraja how many dollars? Ya kai almost to $10 according to CoinGecko da PancakeSwap, inda wasu suka ringa sayan shi a 9 point something dollar da sauransu. So lokacin da ya fita, kun ga a lokacin da ya kai wannan, yadda ya kai wannan tashin, inda ya kai how many dollar a nan, 5 point something dollars. To nan muna DEXGuru ne, su wannan analysis nasu na daban ne dangane da dukkanin waɗannan. Lokacin da ya shigo nan wajen, lokacin ya riga ya hitting, kun ga rapidly sai ya dropping zuwa menene, da ya sauka sai ya kasa, da ya kasa sai ya zama na cewa yanzu ne kasuwar ta fara ƙoƙarin ta fara miƙewa. So now za mu ci gaba da following wannan kasuwar, inda ajiya ta kai how many dollar. Yanzu it's not late for you if you want to be a long term trader, za ka yi ka sai wannan Fine ɗin, because Fine is a good project, kuma ya zama da cewa duk waɗanda suka yi holding ɗin shi za su samu nasarar kasuwar nan insha Allah in the near future. So kun ga inda da dare je, inda very soon Fine can eventually reach $5 very soon. Fine is a nice project wanda insha Allah waɗanda duk suke amfani da suka siye shi ba za su zo su yi wannan ɗin shi ba insha Allah. Again, idan kuna cikin wannan dex.guru ɗin nan, kun ga nan ina cikin wannan liquidity ne na sauran. Sannan kuma idan kuna so ku searching coins ko searching market, yanzu bari mu search mu ce SafeMoon. A nan ne duk wasu shitcoin za ku ga yawanci suna nan. SafeMoon ko za ku ga gashi nan, inda za ku ringa gani shi ma komai nashi na chart ɗin shi komai. Idan ma baka da, ya zama na cewa wato baka da, baka samu address na, baka da sunan wani coin, zaka iya zuwa ka je ka samu contract address na shi. SafeMoon coin ne wanda aka create shi ma shit coins ne, wanda use case din shi still I'm yet to find it, I'm still yet to find the use case. But idan muna maganar shit coin, su ne waɗanda ba su da use case da yawa ko. So shi use case na SafeMoon har yanzu ba a riga an, like Bitcoin shi ma din. Bitcoin shi ma a lokacin da aka fita ai ba shi da wani use case da zaka zo ka bugi ƙirji ka ce yau Bitcoin yana da wani use case da ya kamata a ce mutane sun abin nan suna la'akari da wannan. So SafeMoon coin ne wanda aka kirkire shi a matsayin shitcoin, but right now SafeMoon ya zama da cewa ya fita daga sahun shitcoin, inda exchanges sun fara karɓan shi har sun fara ajiye shi a matsayin method of exchanging to another currency in mutum yana so, like Hotbit da sauransu. Sun a shi SafeMoon kuma sun sasa a cikin wato wannan ɗin. Kun ga irin wata tafiya da yake yi, wato ya yi sama ya yi ƙasa, ya sama ya yi ƙasa. So irin wannan market ɗin tana nuna ma cewa ko da yaushe mutane na cikinta, kuma ko da yaushe mutane na trading a kanta. Wannan is a big congratulations to SafeMoon owner, ko kuma mu ce CEO na SafeMoon, tunda ya riƙe project ɗin shi still bai yadda jama'a sun kayar da shi ba, bai yadda jama'a sun je suna zazzara liquidity nasu na trading ɗin ba. Wannan ba ƙaramin abu ne, ya yi ƙoƙari sosai da sosai ta wannan ɓangaren. Sannan abu na biyu da zan ƙara yi mana bayani shine wato PancakeSwap. Abu na uku da zan ƙara mana bayani shine PancakeSwap. In kuka duba nan wajen, akwai trade, akwai pools, akwai farms. Shi wannan farm ɗin ana farming ɗin currency ne na wato za ka haɗa Za ka haɗa BNB da wani currency, kamar mutum kana da TKO, wato Toko, Tokyo, Toko crypto, Toko coins ko. In ya zama da cewa kana da shi, in ka zo wajen farm, za ka zo ka yi farming din shi, ya zama da cewa kana menene, ka shuka shi yana ƙara ƙaruwa. Ina fata an fahimta. So farming shi ma wannan wani method ne da mutane suke earning through PancakeSwap, amma ya zama da cewa kana holding wani coin ɗin da ya suka baka dama ka haɗa shi da BNB domin ka zo kai farming ɗin wani abu. Sannan nan wajajen shine wajen farming ɗin komai. Kun ga Cake BNB, in ya zama na cewa kana da Cake kuma sannan kana da BNB, to za ka yi kai farming. Yadda za ka yi shine za ka yi unlock, za ka zo ka yi connecting wallet ɗinka. Idan da waya ka ne, za ka zo ka shiga. Bayan ka yi unlock, za ka enable, sai ka je ka ɗauko, sai ka maida shi, sai ka tura BNB ɗinka zuwa cikin Trust Wallet. Idan BNB ɗinka shiga cikin Trust Wallet, sai ya zama da cewa kana da Cake already shi ma a cikin Trust Wallet ɗin. Idan ya zama da cewa kana da Cake ɗin shi ma a cikin Trust Wallet naka, to za ku ga cewa wato sun baka dama na wani ɗan point waɗanda a cikinsu za ka rinka earning na Cake every percentage. Ya danganta daga APR inda suka baka. Currently I can see the APR of this is 78.24. Sannan liquidity dala 1 billion 700 million 332 ko, sorry, wa dala 1 million 700,332. So shine liquidity na APR na fall ɗin da ake na liquidity na wannan Cake BNB ɗin, wanda currently mutane suna farming ɗin shi, including me. So shi ma wannan wani method ne wanda kana zaune duk bayan wata za ka rinka samun kuɗaɗenka. Sannan abu na gaba da zan ƙara yi mana bayani shine za mu koma baya zuwa cikin wato Binance namu, mai back, mu koma cikin menene, future trading. Mutane da dama na kun ƙyale future trading saboda ya zama da cewa menene yake ba kuɗi? Shitcoins. Tunda shitcoins yana azurta mutane, za ga $2, $3, $4 tana mayar da ita in thousands of dollars. Ya danganta daga lucky ɗin wani irin coin ka je ka siya, wanda yawanci masu samun irin waɗannan wuya, they are dumpers. They will dump coin instead, sannan kuma su zo su fita da arziki. Wani kan ba da times 100, times 20, times kaza, times kaza, times kaza. Kun gani? So now idan kana cikin perpetual, in ba a manta ba, na yi tutorial sosai sosai dangane da perpetual, inda ne magana akwai buy long, akwai sell short. Kuma baka sani ba, akwai bidiyoyinmu da muka yi a baya waɗanda za ku iya bin su, ku je ku kalle su. Insha Allah, if you watch them, za ka zo ku samu wannan. Kuma shi muke kira da menene? Leverage. Leverage, you can adjust it, you can increase it. So I recommend if you have at least $300 in your future trading, za ka rinka amfani da 3x leverage ne with minimum of entry of $100 or $120. Kun gane? So you have only three trade options da aka rinka amfani da shi, two trade position. Position ɗinka ya zama na guda uku ne in za ka zo ka yi amfani da shi. So for the purpose of training, I'm going to enter one trade with you guys, which is bari na je ne bari na je na ɗauko shi, wanda na yi researching sosai akan shi. Shine menene? Bari na baku shi. Ko wani Reef wanda tun jiya na yi amfani da, na yi analysis sosai da sosai akan shi. Zan nuna muku dalilin da yasa nake son shiga wannan trading. Abin da yasa nake cewa ku koyi wannan trading din shine, some days za ku ga cewa irin waɗannan shit coins da kuke siya, if you don't know how to trade, za ku rinka samun matsala. To wannan Reef din, abin da na gani shine na zo na ga break off from here to here, sannan kuma yana expecting target ɗina yanzu nan wajajen. So now ban da kuɗi a cikin wallet ina, I'm going to transfer some money into this platform. Bari na tura kuɗi yanzu yanzu nan daga wayana ya shigo zuwa cikin wato nan wajajen domin in samu dama in yi wannan wato trade. Na fata an fahimta. So now I'm going to transfer some cash.
Yau wannan zan yi transfer yanzu from my spot wallet to here, to USDT wallet. Na zan yi transfer $400 right now. I transfer $400 to this wallet. So now kun gan shi nan ya shigo 473.1 abu. So I'm going to trade this. Perpetual trading is not something easy da ya zama da cewa kowa ma yana yin shi. It's better a ce kun gane shi. Sorry, na ta janyo wannan abu, bari na mai wannan abu ya koma haka. Perpetual yana da matuƙar daɗi. Kun gan shi nan, kuɗin dai ko ina ba ta kun ga kuɗin. So yanzu yanzu na transfer ɗin shi, wanda tun jiya dama na yi analysis da komai da komai akan shi. Since na yi bacci ne na bashi da na shiga kuɗin nan. So now I'm going to enter this trade with small position. Inshallah, I will update you next time, which is buy long. Zan je in shiga. Wannan shine calculator. Ba manta ba, na yi mana bayani sosai da sosai akan calculator na wato crypto market, which is this one, inda na ce in ka san entry price naka, za ka faɗi ga lokacin da za ka entry price ɗinka, ga exit price, ga quantity ɗin ref ɗin da ka shiga da shi, ga leverage ɗin da za ka zo ka sa na leverage nawa, sai kai calculation ka ga profit ɗinka, abin da za ka samu. In short ne, wato za ka yi selling ɗin shi, zai ka faɗi ga entry price ɗinka, ga komai da komai. But in front of you, I'll put my take profit and I'll put the stop loss so that you will see it. So now this is market. I'm going to enter with market execution. How many dollar nake son shiga da shi? A $100. Za ku gani shi gashi nan, nan wajajen yana karuwa, wato wajen nan gani cost ɗin nan za ku duba, kun gani 115, za ku ga yana motsa saboda rate ɗin yana raguwa. So shine ya janyo abubuwan da suke abin nan. So now I'm going to enter with this position, which zan zo in rage kuma nan wannan zan mai da shi menene nake mai da shi isolated, in sa confirm. Gani, ina fata kun fahimta. Sannan kuma nan leverage ina, wato nan ina zuwa in mai da shi wato 3 for the purpose of training, sai ni confirm shi ma din. Ina fata an fahimta. So me zan yi? I'm gonna what? I'm going to buy ko bari na ce buy long partially filled. Mun gan shi nan, mun gan shi nan. Na shiga ina minus 0.41 abin ko. So my take profit should be around somewhere here, 0.045, 0.045. So I'm going to put the take profit. Mun gan shi nan, take profit 0.045, zai bani 41.98 US dollars. Thank God, I'm okay with this profit. Inshallah, I will make it. So haka ake yin trading, jama'a, haka ake yin trading. Kuma insha Allah idan kuna cikin yin trading, za ku rinka samun ƙoƙarin kanku riban wannan ɗin shi. Kun ga wannan margin ratio 2.99%. So my margin is quite okay, ya yi yanda ake buƙata. Sannan kuma a wato ya capital ɗina is still safe, ina da wannan. Sannan kuma ya zama da cewa kuma ga tafiyan da candles ɗin yake. Kun ga yanzu an fara shiga riba, 0.48 cent, 0.50 cent. Before you know, za ku ga ya fara reading $1, $2 up to my target. Thank you very much for watching, and until then, happy trading and goodbye. Bye bye.